Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sunana Alhassan Jibril Sayyid. Ina miƙa gaisuwa ta musamman zuwa ga 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina a faɗin duniya. Kamar yadda kuke gani, yau wannan kafa tamu ta Salam TV Nigeria ta samu baƙuncin babban baƙo kuma babban shehin malami, ɗan uwa Abdulshakur, wanda ya ƙaurin suna a social media da Bro Shakur, ko haka abin yake ko malam?
Ƙwarai, na'am.
Saboda haka, don haka yau malam yana ɗauke da wani guzuri na musamman da ya kamata ya ɗan bada gudunmawa a kai, ma'ana kira ne takaitacce dangane da 'yan uwa masu amfani da kafafe na social media. Amma kafin nan malam zai ɗan gabatar mana da kanshi a taƙaice.
أعوذ بالله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه بعد. To, kamar da Sheikh ya gabatar, na farko zan ɗan cika gyara, Sheikh ba Sheikh ba ne, almajiri ne, ɗalibin ilimi kuma. Wannan shine dai na farko. Sannan na biyu, kamar yadda Sheikh ya faɗa, sunana Abdulshakur Amin Abubakar, amma a kafafen sadarwa an fi sani na da Bro Shakur, Instagram kuma Shakur Amin.
Masha Allah.
Wannan shine taƙaitacce. Ni daga jihar Nasarawa nake. Jihar Nasarawa, ƙaramar hukumar Keffi. Nan ne asali na, amma ina zama a cikin garin Lafiya. Amma ina dai yawo dai haka dai na Kano da sauransu, so kusan dai Kano dai kaman gida ne a wurina.
Malam, ka zo siyan gurasa kenan a Kano.
Eh to, ƙwarai da gaske. Gurasan Kano kam muna jin labarin gurasan Kano kuma mun santa sosai tun muna yara, da yake iyayena, mahaifiyata Bakanuwa ce.
Masha Allah.
So gurasan Kano is very familiar to me, ƙwarai da gaske.
Sannan kuma karatu ya kawo ka Kano.
Ƙwarai, karatu ya kawo ni Kano, ƙwarai Sosai da gaske, ƙwarai da gaske.
Dai an yi gwagwarmaya na karatu. To alhamdulillah, yan uwa, kamar yadda kuke ji, takaitaccen gabatarwa kenan daga Malam Abdulshakur, wanda kuma duk wanda ya san shi ya san shi ɗalibin ilimi ne mai gwagwarmaya, mai ƙoƙarin ba da gudunmawa ta fuskar da'awa. Kuma alhamdulillah, Allah ya mishi tagomashi da samun nasarar kammala haddan Alƙur'aninsa a nan garin Kano ko? A Sa'ad bin Abi Waqqas, kusan zan ce nan ne kusan sila na haɗuwar mu da shi malam, a nan wurin aka taso tun tsawon lokaci har ya zuwa yanzu. A malam, tambayoyi guda biyu ne a taƙaice muke son kaɗan, ko in ce kira guda biyu muke so kaɗan yi zuwa ga 'yan uwa musulmi. Abu na farko, a kwana-kwanan nan akwai wani abu da aka aiwatar da shi a kafa ta TikTok na musabaka da wani kamfani mai suna U the Judge and HZ suka shirya, wanda alhamdulillah a ƙarƙashin wannan da yawa 'yan uwa sun yi participating, sama da mutum 40 da wani abu, kuma ya sanya kyauta na kujeran umara ga wanda ya zo na ɗaya, sannan ya sanya kyauta na kuɗi ga wanda suka ba da gudunmuwa suka zo wani mataki. So me za ka iya cewa dangane da wannan abun, kasancewar kowa ya san TikTok kafa ne da ta yi suna wajen promoting harkar baɗala da sauransu da ƙulla abubuwa wanda yake na masha'a?
Ƙwarai. To alhamdulillah, kaga wannan ci gaba ne aka samu sosai mai matuƙar girma, saboda za ka duba dalilin da ya sa aka ƙirƙiro waɗannan manhajojin don kawai a ɓata wa mutane lokaci ne. Abin da ya kamata ka cimma, kar ka cimma shi. Kawai wannan shine a maƙasudin ƙirƙiro waɗannan kafafen sada zumunta. Kamar yadda shi wannan TikTok ɗin da kake gani, TikTok, akwai wani bidiyon Mufti Menk da na gani da yake bada ma'anan ma menene ma'anan TikTok ɗin. Idan kana kallon agogo, wannan hannun na saka TikTok, TikTok.
Ƙaran da yake
To a nan ne aka samo asalin ita kalmar. To kaga shi wannan lokaci ne yake wucewa.
Gaskiya ne.
To idan ka ɗau wayarka yanzu misali ka hau TikTok, wallahi in baka ankare ba sai ka yi awa 2 baka sani ba.
Sosai kuwa.
Kana kallon wannan bidiyon, kana kallon wannan, kuma yawancin bidiyon da zaka coming across ɗinsu, wanda za su zo page ɗinka, za su zo shafin ka, yawanci zaka ga in ba dai mutum ne wanda yake bibiyan pages masu amfani ba, dan suna amfani da akwai abin da suke ce ma algorithm, wanda yanayin abin da ka fi bibiya yawa shi suke kawo maka.
Abin da ka fi bibiya shi suke kawo ma.
To sai ka ga mutum ya ɓata lokaci a TikTok, ya yi awa 2, wani sai ya ɓata awa 2 nan bai kalli wani bidiyon da zai amfane shi ko ƙwara ɗaya ba.
Gaskiya ne wannan.
Kaga sai aka kawo wannan lamari na musabaka wanda ya engaging mutane sosai, sama da mutum 40 a ce sun yi takara a wannan musabaka. Haka ai an samu ci gaba wanda zai janyo matasanmu ya sa musu sha'awan Alƙur'anin, ƙwarai kuwa, da bibiyan abubuwan da suka shafi Alƙur'ani da sauransu.
Ƙaimi ta fuskar
Kaga wani misali rabon da ya buɗe Ƙur'ani ƙila ya ma manta, amma sanadiyan ya san yanzu zai musabaka, zai yi gwagwarmaya, zai takara da wasu wanda bai san ya suke ba. Kaga dole zai ɗan je dai ɗan yi muraja'an shi, ɗan gyara haddan. Kaga an samu ci gaba sanadiyan TikTok.
Sosai kuwa.
Yau an samu wane ya gyara haddan shi, haddan shi ta zauna da sauransu.
Baya ga shi ma za a samu wanda suke zuwa wucewa su ga ana yi ɗin za su saurara.
Su ga ana yi, yau za su tsaya su saurara.
Wani rabon da ya saurari Qur'ani an manta.
Ƙwarai kuwa.
Maimakon a ce wancan ake, masha Allah.
Kaga duk an taru dai a cikin ladan gaba ɗaya. To kaga Lallai wannan ci gaba ne sosai, kuma muna fatan ba iya wannan kamfanin ba, za a samu wasu kamfanonuwa, sannan kuma mutane ma individual wanda za su zo su ci gaba da irin waɗannan ayyuka na alkhairi a TikTok, don mu juya akalar, a madadin a ringa ɓata lokaci ana wasu abubuwan da ba su dace ba, ya zamana cewa an ribaci abin ta fuskokin da suka dace, insha Allah.
Gaskiya ne wannan. To Malam ya dafa duka a gaɓar tambayar mu ta biyu dangane da kiran da ya kamata a yi dangane da musamman 'yan uwa wanda Allah ya azurta su da abin hannu da kuma masu kamfanoni. Maimakon promoting baɗala, ya kamata su zuba jarinsu a irin wannan layi, domin abu ne wanda kai ka san me ka hidimta mawa. Ko ba komai ka shajja'a ɗalibai su ƙara mai da hankali su yi abin da zai amfana da 'ya'yanmu masu tasowa nan gaba. So a dunƙule malam, shawaran da zaka ba ma wanda suke harkar TikTok ɗin nan gaba ɗaya da kowa da kowa.
Na'am. To shi wannan dai aiki ne na Allah. Kuma duk abin da za ka yi sanadiyan Ubangiji, Ubangiji baya manta irin wannan abubuwa, don shi baya ma mantuwa gaba ɗaya. So idan za mu masu kamfanonuwa da sauransu, idan za su zo su zuba hannun jarinsu kamar yadda ka faɗa, lallai abu ne wanda za su ribace shi a nan duniya, sannan kuma za su ribace shi a lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ayoyi da yawa a Qur'ani yake faɗa mana, in dai za ka yi, za ka ba da wani abu naka domin shi, to lallai kaman ka ara ma Ubangiji ne.
Gaskiya.
A ran tashi alƙiyama zai biya maka, kuma ba zai biya maka daidai yadda ka ba da ba ne.
ومن يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Hasanan Ad'afan kathira. Ka gani ko, kaman ka baiwa Allah rance ne.
Gaskiya ne.
Kaga kuma abin da aka ce ka ba da rance, ai za a dawo maka da shi.
Za a dawo da shi.
Kuma za a dawo maka da shi ninkin ba ninki ne.
Musamman karimi ka ba mawa.
Kwarai kuwa. Allah subhanahu wa ta'ala.
Yana da shi ba iyaka.
Kaga lallai yana da matuƙar muhimmanci a ce mun saka dukiyarmu, mun saka hannun jarinmu ga masu abu a hannu a cikin wannan lamari na harkar Alƙur'ani, harkar musabaka, harkar da'awa da sauransu, ta yadda za mu ribaci abin a lokacin da muka fi buƙatan shi. Dan a ranar alƙiyama sai ka fi buƙatan wannan aiki na lada da kai da sauransu. Kaga idan har za a sa hannun jarin kamar yadda ka faɗa, sa dukiya a ciki, mutane masu abin hannu su sa a ciki, lallai za a ribaci wannan abin. Na farko a duniya za ka ribata. Sannan kuma yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, duk wanda sanadiyan kai wani aikin alkhairi, kai ma kana da lada. Yanzu
Man dalla ala alkhairi ka fa'ilihi Aw falahu mithlu ajri fa'ilihi.
Sahih. Ku ne malaman
akramakumullah. Allah ya ƙara lafiya shi.
To ka gani, in dai mutum zaka zama sanadiyan shiryuwan wani da sauransu.
shiryuwa na wani, ko ya je Aiki.
Kwarai kuwa. To kaga kana da lada kwatankwacin nashi, kuma shi ba za a tauye mishi komai a cikin ladan nashi ba.
Gaskiya ne.
Kaga wannan falala ne mai ɗimbin girma, sannan kuma akwai abubuwa na amfanuwa da yawa a ciki. Saboda haka muna kira ga 'yan uwa su daure su yi wannan aiki na Allah subhanahu wataala don samun riba a nan duniya da kuma lahira.
To, akramakallahu, Allah ya saka da alkhairi. Lalle yan uwa, idan mun lakanci maganar da malam yayi, ya ɗan yi kira ta ɓangarori alal aƙalli guda uku, wanda a dunƙule abin da zan rufe da shi saboda yanayi na lokaci na hararanmu, kira ne ko shawara ne zuwa ga ni kaina da kuma sauran yan uwa masu bibiyan kafofin yaɗa labarai, ko in ce kafofin sada zumunta, musamman shi wannan manhaja na TikTok. Lalle mu sani lokaci na da matuƙar muhimmanci, kuma Allah zai tambayi kowa dangane da lokacinsa, me ka aikata. Sannan kowane gaɓa na jikin ɗan adam sai Allah ya tambaye shi, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗa a cikin suratul Hijr, yake cewa jahannama laha sab'atu abwab. Haka ne ko suratul Hijr ne ko?
Na'am.
Likulli babin minhum juz'un maqsum. Wutan jahannama tana da ƙofofi guda bakwai, kuma kowane ƙofa akwai wasu adadi ko kaso na jama'a da za su shiga wuta ta wannan ƙofar.
Sosai.
To malamai suka ce waɗannan ƙofofin da ake nufi su ne gangan jikin ɗan adam ne, wasu gaɓɓai ne. Na farko akwai ido. Da yawan mutane za su shiga wuta saboda abin da idanunsu ke gani. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Lalle mu kiyaye ganin mu. Duk abin da idonka ya gani, da abin da kunninka ya ji, da abin da zuciyarka ya ɗarsa, to lalle ka sani Allah zai tambaye ka, ko bakinka ya furta, Allah zai tambaye ka akai. Sai abu gaba na biyu shine kunni. Abin da kunnin yake ji da yawan gaske ba alkhairi ba ne. Ka gani da ido, ka saurara da kunni. Sannan sai baki, shine gaba na uku. Abin da muke furtawa da yawan gaske zai janyo mana fushin Allah da na sani. Sannan kuma sai gaba na huɗu, ita ce hannu. So da yawa bayan zuciya ta ɗarsa, ido ya gani, sai kuma hannu ya je ya aiki. In haramun ne da hannu za a taɓa, in kayan wani za ka ɗauka da hannu ne. Ka kafa gaba huɗu kenan. Sai ciki. Da yawan mutane za su shiga wuta saboda ciki. Duk yake halas yake haram ɗin nan, da ɗiban dukiya da ake yi na gwamnati da na al'umma a zamba cikin aminci, duk me ake yi?
Ciki ne. Da yawan mutane abin da yake kai mu ta harkar neman abinci ne, harkar ciki. To sai kuma farji, al'aura, yana daga cikin abin da yake janyo fushin Allah. Zinace zinace yanzu ya zama ruwan dare da alfasha. Sannan kuma sai gaba ta ƙarshe, ita ce ƙafa, da ita ake takawa a je a yi ta promoting ɗinka, ta kai ka inda kake so ka je ka aikata abin da ba a so. Da haka da wannan, 'yan uwa, ya kamata ya kasance muna bibiyan mutanen kirki a duk inda muke al'amuran mu, domin mu ga ana rage abubuwan da suke ɓata tarbiyya. Kuma ko shakka babu, fa'idan irin waɗannan abubuwan yana da matuƙar tasiri da muhimmanci wajen inganta tarbiyyar 'ya'yanmu da namu mu a karan kanmu, bayan ladan da za mu samu a wurin Allah subhanahu wata'ala. Da haka a ƙarshe, Sheikh Abdul Shakur, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sai dai wasani ko akwai fatan alkhairi za a yi ga masu sauraro.
Ni ne da godiya, karmakumullah. Ai duk abin da za a faɗa ka riga ka faɗa ya Sheikh. Mutane dai mun san cewa Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da muke yana ji kuma yana gani. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye mu akan, kamar yadda manzo Allah ya mana bayani a cikin hadisai da dama, yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala a ranar tashin alƙiyama zai mana tambayoyi: lokacinka, hanyoyin samun kuɗinka, ta ya ka samo, ta ya ka kashe.
La tazulu qadama abdin hatta yus'alu an arba'in.
An arba'in, ka gani ko? To da sauransu. Saboda haka mutane mu yi ƙoƙari, mu yi iya bakin ƙoƙarin mu, mu ga cewa mun amfanar da kanmu, sannan kuma mun ba ma musulunci gudunmawa. Don kaman mutum ya sa hannun jari ne. Yanzu misali idan ka yi aikin alkhairi, ko bayan ka mutu, kamar yadda manzo Allah yake mana bayani, idan mutum ya mutu hanyoyin samun ladan shi hanyoyin samun ladan shi
suna katsewa, saura guda uku.
Sai hanya guda uku. Sadaqatun jariya, aw ilmun yuntafa'u bihi, aw waladun salih yaɗu lahu. Sadaka mai gudana, wanda misali ka gina borehole ko rijiya ko wani abu makamancin haka, sannan kuma ilimi wanda ka ba da wanda ake amfanuwa da shi, sannan kuma ɗa na gari da yake maka addu'a. To ya zamana cewa mu yi iya bakin ƙoƙarin mu, mu ga cewa mun involving kanmu a cikin waɗannan ayyuka ta yadda ko bayan ba ma nan za mu samu lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
To alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshe. Malam Abdulshakur, muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Mu kuma Allah ya amfanar da mu, ya ɗora hannayen mu bisa ga abin da malam ya nusar da mu wajen yin aiki da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kar ku manta dai ku kasance da Salam TV Nigeria, za ta kawo muku waɗannan shirye-shirye masu amfanarwa da kuma faɗakarwa da jan hankalin mutane.